Ɗan adam da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa. Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyar iyaye, a zahirin hange ta wuce ƙawaye. Wani lokacin abin da kai ka so a raye, ba shi ba ne alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta. Wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, kwasa.
To ai yau kai ne kwasa.
Aha, ba abokina. Ya ake ciki a gida?
Abokina, kaga yadda kai fresh, kai kiba, hankalinka ya dawo jikinka.
To kai zaman lafiya wasa ne.
Gaskiya da yadda za a yi sai an kai ni gida na ga Ummi na mata godiya.
Wato ka san wani abu?
Jin ka.
Sai da na gano cewar mace ko mummuninta in dai ba ta son ka, to ka haƙura da ita. Kuma ko mummuninta in har tana son ka, wallahi tallahi in dai tana son ka, ka gano son tsakani da Allah take ma, to ka aure ta.
To ai dama ana ta faɗa maka, ana ta baka shawara ka ƙi ji, amma yanzu ba gashi ka gani ba. Ka ga yadda kai kuwa? Alhamdulillah.
A ni na gano na yi kuskure. In na tuna ni ɗaya fa sai in zauna sai in yi jugum irin wulakanci da cin mutunci da wacce yarinya take min a baya. Yanzu fa kafin in je gida, dining ɗina na gidana duk ya cika da kwanukan abinci alaji. Abinci kala kala. In na ci wannan aka ce wannan to bar a baka wannan. Ko kuma me bai maka ba anan in tashi in dafa maka.
Wallahi shi yasa naga kai kyau, kai kiba, kaga kuma tunka kuwa?
To yanzu Allah na tuba, yanzu ai na gano ai ba ƙaramin kuskure na aikata a baya ba, na yi da na sani. In na irin ni ɗaya fa in na zauna na yi jugum sai in tuna irin wahala da cin mutunci da wulakanci na wacce yarinya da ta yi.
Ah, to alhamdulillah. Alhamdulillah. Na ji daɗi wallahi.
Gaskiya kun yi ƙoƙari abokina, Allah ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin summa amin.
Na gode sosai, ba abin da zan iya ce muku sai godiya.
Amin ya Allah.
Ya kamata ka kawo passport ɗinka.
Allah.
Allah wallahi.
Sa'a nan.
Ya kamata ka kawo passport ɗinka in makaɗa ka umara.
A ya kamata gaskiya.
Wallahi tallahi da kai da mutum.
In cika kwasan na gaske ba?
Eh, kwasa.
Kwasa.
Na gaji, na gaji gaskiya. Kullum sai sababbin rashin mutunci kake bulbulowa da su? Wannan wani irin rayuwa ne? To gaskiya wannan abun ba zai taɓa yiwuwa da ni ba gaskiya. Yawwa. Magana fa nake maka kamin shiru.
Oh, wani magana yake mun?
Au. Lallai ma. Ina ma magana ka juya ka fita? Wato ga mahaukaciya na magana? Ka mai da ni sha-sha-sha? Lallai kam. Dole in ɗauki babban mataki a wannan gidan. Wai baby, fishi kake da ni? Na san fishi kake da ni akan abin da ya faru jiya. Amma dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Kwata-kwata kwanakin nan na kasa fahimtar ka. Magana nake ma fa. Wace ce wadda ta kira ka har ba ka son ka ɗaga a gabana?
Wannan bai shafe ki ba.
Tambayar ka nake yi, wata shegiya ce tsinanniya da take kiran ka a waya, kuma na tabbatar mace ce take kiran ka a waya.
Nan ne kuma baki isa ba. Ke baki sake gaya min abin da ya kamata na yi ba. Ki fa bi ni a hankali. Wallahi in baki bi ni a hankali ba sai na ɓata miki rai.
Ran naka ya daɗe bai ɓaci ba don ubansa.
Ke nike gaya haka? Ni sa'anki ne? Ya kamata ki gane fa ni ba sa'anki ba ne ba. Ni ba shashasha ba ne irin wannan tsohon mijin naki da kika raina. Saboda haka wallahi ki mai da hankalinki. Ki san irin abin da zaki rinka gaya min.
Wani zama idan an ƙulla ya da wanda take so, su ma da wanda suke so. Wani lokaci zaɓi na iyaye yayi, wani sa'ili zaɓi na ‘ya'ya bai yi ba. Wani zama wani zama ne.
Lafiya ƙalau. Na ce matar gidan fa?
Eh, matar gidan ta ɗan je unguwa tana dawo.
Ok. To, alhamdulillah ba ta nan kenan.
Eh, ba ta nan lafiya?
Wallahi dama wata magana nake so na gaya maka. Gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Na yi na yi in cire soyayyarka a raina amma abin ya gagara. Wallahi ina son ka sosai. Ka taimaka ka so ni, saboda ni ma ina ganin kamar zan iya maye gurbin Salma.
To amma
Babe, wace ce wannan?
Wannan sunanta Nana. Tana ɗaya daga cikin ƙawayen Salma a lokacin da muke tare da ita. Tana ɗaya daga cikin waɗanda suke ziga ta, take ci min mutunci, take min wulaƙanci. Shi ne ta zagayo wai ashe tun a wancan lokacin sona take. Shi ne yanzu saboda tsabar rashin kunya ta biyo ni har gida. Take gaya min wai tana sona.
Yanzu abba ke fitsararriya ce. Ki shigo har cikin gidana ki ce kina son mijina, ke da ki tsagera.
Kin ga, shiru. Ke yanzu dan Allah da Annabi kin manta zumbe kifce ya fice da kuke yi min gabaki ɗaya? Duk kin manta? Saboda tsabar baki da kunya baki da tunani sai ki zagayo ki zo ki ce kina sona. Kin manta irin wulakanci da cin mutunci da zagi da kifce da zumbe da ya fice da kuke yi min? Kika riƙa ziga Salma tana wulaƙanta ni tana zagi na. Abincin kirki ba za a yi ba. Ku zo ku yi ni a falon nan kuna surutun ku kuna gulmace gulmacen ku in na wuce ko sallama ba ku amsawa. Amma saboda tsabar tunanin ki kaɗan ne wai ki biyo ni ki zo nan ki ce wai kina sona. Ashe baki da kunya? Ko kina ta na manta? Ai in maye ya ci ya manta, ai wadda ba ta manta ba. Ko ƙofar gidan nan wallahi kada ki kuskura layin gidan nan in ƙara ganin kin shigo nan layin. Bari ta cikin gidan nan. Yanzu Allah ya bani mata ta gari ga ta nan tana kallon ki kina kallon ta. Fita da gidan nan. Fita! Ki haƙuri kin ji? Kin ji? Na zuwa bari in ɗauki abu.
Wai waye wannan? A'udhu. Me zan gani haka?
Ke? Ni za ki kulle wa gida? Gidan ubanki ne za ki kulle mu?
Ai na ga lokaci ne ya ƙure. Har 12 ya wuce da wani abu baka dawo ba, shi yasa na rufe ƙofa na. Gida.
Na ruwanki. Gidanki ne?
Ko 13n dare na ga dama ko 15 ɗin dare, ba gidana ba ne?
Wai Kabir, kana nufin ma yau giyan ka je ka kuma sha?
Na ruwanki? Kuɗinki ne? Ko da kuɗinki nake zuwa nake siya?
Wallahi, wallahi wannan ba zai taɓa yiwu a gidan nan ba, baran gaya ma. Ba zai yiwu ka dinga je kana shaye-shayen banza da abokanayen banza kana zuwa min gida da daddare ba, zan ɗauki wannan abin ba wallahi.
Kika ce me?
Abin da ka ji na faɗa.
Eh? Za ki min rashin kunya ne? Eh? Ki gaya maka?
Allah ya isa ban yafe ba. Mashayi kawai.
Ni ke wa Allah ya isa?
An yi maka sai me?
Yawan muradi har zuciya ya ginsa.
Ni ke Allah. Tashi ki take wa tashi mana.
Lokacin abin da kai ka so ba shi bane alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani
Ƙara yin da nake ƙara rufe min ƙofa, za ki ga me zan miki.
Wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya Wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta.
Tashi ki.
A wani zama suka yanke sai ya aure ta.
Wallahi ba zan iya ba.
Assalamu alaikum. Da wa kike waya? Tambayar ki fa nake yi, da wa kike yin waya?
Ba kowa.
Ni za ki raina hankali? In ganki ido da ido kina waya ki ce ba waya kike yi ba? Ba ni wayarki. Ki ba ni wayarki mana. Munafuka.
Wani lokaci zaɓi na iyaye
Hello?
Zaɓi na
Anta, ashe ke ce? A ba kowa wallahi. Ok, sai an jima. Ngoki.
A wani zama suka yanke sai ya aure ta.
Kabir.
A wani zama ita ko da wanda take kuma buri. A wani zama
Da ka ɗauka da wa nake waya. Me hakan yake nufi kenan?
Ke munafuka ce. Kwata-kwata ma ni ban yarda da ke ba gabaki ɗaya wallahi.
Baka yadda da ni ba? Ina matsayin matarka? Dama zargi na kake kenan?
Ni ba zan na zarge ki ban yi laifi ba, ko ba zan taɓa iya daina zargin ki ba.
To me kake nufi? Me kake so ka ce kenan?
Ai ba sai na gaya miki ba. Ya kamata ki gane cewa dole in yi zargin ki ma a rayuwa, saboda kin manta lokacin da kina gidan tsohon mijinki kina fitowa ki taho wajena. Ci maka dole tunanin cewa ina tare da ke din ma kina bibiyar wasu mazan a waje kamar yadda kika rinka biyina a baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakan yana nufin ina fasikanci da wasu mazan a waje.
Wai me kake nufi ne, Kebi?
Ka san menene? Wallahi kawai ji ne ba na son yarinyar nan. Kwata-kwata yanzu gaba ɗaya na tsane ta.
To saboda me?
Wallahi kawai ba na samun kwanciyar hankali.
Ba na samun nutsuwa idan ina tare da yarinyar nan yanzu.
Wato kana nufin duk soyayyar da kuka yi da yarinyar nan, gishiri ya fara sauka daga kan kaza kenan?
Ka san mene? Ba na samun nutsuwa da kwanciyar hankali in ina tare da yarinyar nan. Kai barka ji. Kwata-kwata yarinyar nan ina tunanin kamar tana bibiyar waɗansu mazajen a waje. Kamar yadda ta riƙa bibiya ta lokacin da tana gidan tsohon mijinta.
Ok, kana nufin ka fara zargin ta kenan?
Kusan hakan gaskiya.
Lallai an zo daidai wajen.
Anti, na rasa me na yi wa Kabir tsakanina da shi. Kullum sai an tara ta yake da zagina. Wai anti, yanzu ta kai ta kawo, wai a ce har Kabir na zargina da fasikanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi anti Maryam, ina cikin tashin hankali. Na rasa me yake min daɗi. Duniya ta min zafi. A ce kamar ba Kabir da na sani ba ne da anya kuwa ba gangan jikinsa ba ne, zuciyarsa ba haka take ba.
Kin gani ko? Kin ga irin abin da nake gaya miki kenan. Daman na gaya miki ita soyayya kamar kumfa take, a kowane lokaci yana iya narkewa. To yanzu duk ina soyayya da kike ce yana miki, duk ina daɗin bakin da yake miki. Kin ga abin da nake gaya miki, kin shafa wa idon ki toka, kin biya rodin zuciyanki da kuma daɗin baki irin namiji. Kin ga abin da ya faru kenan. Ko dai kina so ki shaida min daman duk wannan soyayyan ta ƙarya ce tun yanzu kenan har an ci kasuwa an watsi.
Haba anti.
Ƙarya nake miki? Ai ba ƙarya nake miki ba, abin da nake ƙara tuna miki kenan in ma kin manta. Ai ko kina so ko ba kya so sai na tuna miki baya, domin duk wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Salma, kin tafka babban kuskure a rayuwanki, kuma ina mai tabbatar miki da cewa kin yi kuskuren da ba za ki taɓa gyara shi ba. Haba Salma, da hankalinki da tunaninki za ki bari namiji ya san ki a mace tun kafin ku yi aure.
Ai haka ne domin nuna soyayya.
Wannan ba nuna soyayya ba ne, wannan abin da kika aikata hauka ne. Kuma ina gaya miki wannan shine mafi girman kuskuren da kika yi wanda ba za ki taɓa gyara shi ba har abada. Ina mai tabbatar miki babu wata kalan soyayya. Salma, wannan shine abin da nake gaya miki tun fil azal. Duk abin da ke a rayuwa ki ji tsoron Allah. Ni fa yar uwanki ce, ba zan taɓa so in ga abin da zai cutar da ke ba. Amma yanzu ba dare waya yau ya bar ki da kuncin bakin ciki a cikin zuciyanki. Haka mu ma ya sa mana.
Dama tana zuwa sau guda a rayuwa, amma idan ta wuce samunta ne akwai wuya. Ɗan Adamu da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa. Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyyar iyaye, a zahirin hange ta wuce ƙawaye. Wani lokacin abin da kai kaso a raye ba shi bane alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta.